Daga ina muke ne?
Dama mun ɗan fita ne na nuna mishi cikin gari.
To kina nuna musu gari, ke ba ko shi ba, ke ba kowa shi ba kowa, ya zai nuna wani ko sanan ku bata. Eh? Kar ku ƙara fita ba ku sani ba. Sannan su yauwa, na ji daɗin fitowar ki kenan. Abin da za mu yi, Adamu, in Allah ya kai mu gobe, za mu tafi Kano. Za mu je can gurin yayana, tunda an hutu kuke, mu je mu ɗan kwana 2 a can sai mu dawo. Sai ki shirya su waya.
Ni Abba, bari kawai in zauna musu gobe. Kar a gida.
Kamar ya ki zauna da iya. Shi kenan. Duk da ku shirya ku gobe sai mu tafi. Shi kenan, insha Allah. Ni na fita.
Baya. Saboda me yasa kika ce ke wani?
Zan yi tafiya ne da Adams, ke ma kin san ba ajina ba ne kuma ba class ɗina ba ne zan yi.
Sabida me yasa? Kin tsani yaron nan a gidan nan, kuma gayan nan yana da kirki, ni ban ga abin da yake miki ba.
Wai ke me haka? To ko san sa kike? Eh, na kin fiye zaƙewa a cikin lamuransa. Kin fiye shishigewa a cikin lamuransa.
To in na ce ma ina son sa, Subaya, laifi ne? Kin ga, kar ki manta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mu daina tsananta tsana akan mu daina nuna kiyayya, saboda duk inda kiyayya take idan ka zafafa wata rana fa soyayya za ta
A ina? Ba dai wannan soyayya ba. Ai babu soyayya tsakana da shi. Ba na son sa da wanda nake so daban, wanda nake so kuma yana nesa. Da dai in so wannan yaron gwara in je in so wani daban wanda ike kan titi, ba shi da komai, ba shi da kowa.
Ah, Subaya, har kin fito? Ina za ki je?
Ina son je nan ɗan cikin gari.
Gaskiya Subaya, gidanku yana da kyau wallahi.
Ko? Na gode.
Sai dai kuma tunda na zo garin ban zo na mun yi magana da ke ba, ballantana har ki dan zazzagaya da ni gari haka ga wurare ko?
Kai dan Allah. Kai. Ni ka san ni ban fiye sa surutu ba. Kuma na lura kai surutu ne da kai. Ka cika zuba da yawa. Ka cika ɗumi ɗumi.